Wato daga farko dai ni zan so in yi magana akan shugabanci. Wato a duk lokacin da aka ce ma shugaba bai tsaya yi aikinsa ba, ko mai gida bai tsaya yi aikinsa wanda ya kamata yi shi a gidansa ba, to kaga dole ne za a samu tangarɗa, za a samu ɓaraka da waɗansu abubuwa a gidansa. To wannan misali ne ake bayarwa saboda a mutane su fahimta inda abu yake tafiya. Kaga shugabanci al'umma abu ne wanda za a tsaya ne a yi shi akan tsari, ba wai wanda in an ci zaɓe ba a zo ana ta yin sa akan ra'ayi ko akan samo abin da zai mutum da zai taimake sa, ba wai al'umma ba. A nan shine yanzu in ka duba shugabancin namu, mu koma arewa kafin mu je kudu, saboda in ka lura ai gwamnoninmu na arewa yadda suke mulkin su, ko an san jam'iyyar su ɗaya ne, yadda suke mulkin su ba haka gwamnonin kudu suke mulki ba. Wannan kowa ya sani. Kuma in ka duba yawan al'ummomi da gwamnoni suke ta cewa ai al'umma sun yawa a arewa kaza kaza, wanda waɗansu suke faɗa fa, kaga ai wannan bai ba da hujja ba a ce ba za ka iya kula da gidanka ba. Wannan abu a tsari yake, shugabancin nan a tsare aka tsara. To me zai hana a tsaida tsarin nan? To amma akwai abubuwan da shugabanni suke yi na son ra'ayi, sai matashi ko kuma wani daga cikin ɗan siyasa sai ya fito da wani tsari wanda an san zai cutar da matasa, kuma matasan su ma waɗansu daga ciki ba za su yi sauri su dakatar da abun, ko kuma iyayenmu su dakatar da abun nan ba, sai wala goro sai a bar su abun nan ya ta ci gaba, ya ta yaɗuwa, ya ta yaɗuwa. Daga baya sai a zo al'umma su farka, su zo su ga abun nan ya yi nisa fiye da inda suke tunani. Misali, yadda 'yan siyasa shugabanninmu suke amfani da matasa suke cin zaɓe, wannan ai sananne ne a kowa. A ba matasa ƙwayoyi, a gaya masu yadda za su je su yi su tarwatsa wayannan jam'iyyoyin ko su je su yi faɗa da ɗan adawa. Haka wannan ai ba tsari bane na cin mulki ko kuma ba tsari bane na siyasa. Duk an san shi, akwai shi a doka, kundin tsarin siyasa, kuma akwai shi ma a doka ma na ƙasa. In za ka ci zaɓe, ka zamanto mutum mai adali, kuma ka zamanto mutum wanda ake so a al'umma, kuma ka yi iya dabarunka, amma banda faɗa, banda abun da zai cutar da ɗan uwanka wanda kake so kai, wanda kake takara da shi. To amma ga a tsare-tsare wa'annan abubuwan, duk dokokin nan na kasa kuma da na zaɓe, cin zaɓe da na siyasa, haka duka gwamnoninmu da shugabanninmu duka ba su amfani da tsare-tsaren nan. Su tsarin da suka sani, lalle alaiha akwai abubuwan da in ba su yi ba, ba za su kai matakin nan ba. To a lokacin da kuma suka aiwatar da abun nan da suke so ƙoƙari su yi, to abun nan fa illa yake kawowa ba ƙarami ba. Yanzu ka duba ƙasashen Turawan nan wanda muke kwaikwayo, ka gaya mun kasa ɗaya wanda take amfani da matasa, take ba su ƙwayoyi ko kuma take jagorance su a je a yi faɗa, a yi abu nan. Abu yanzu abubuwan su ba mu gani a Turawan nan. To me yasa ba za mu kwaikwaye su ba? Ko da yake masana suna ce ai su sun sha wahalar nan shekaru da daɗewa. To in sun sha wahala, amma ai yanzu duniya yanzu ta technology, ta na'ura, ta ranar gizo da fasaha da kimiyya, da duniya ta juya. Abin da yake faruwa yanzu a ƙasashen waje, yanzu yanzu za a gan shi. To me yasa mu ba za mu ɗauki tsarin bayan mun jira mu ma mun wahala kamar yadda suka wahala ba? Saboda abubuwa sun zo da sauƙi. Amma har yanzu ba wanda yake tsawatarwa, ba wani babba wanda ake in ya tsawatar da za a natsu a bi dokoki. To shi yasa matasa dole ne za su tsinci kansu a cikin wannan halin wanda ba wai suna so ba waɗansu daga ciki, amma illa in ba su yi hakan ba, ba yanda za su yi su samu irin abubuwan da ake tunani ko kuma wanda suke tunani za su iya samu, kamar irin abinci ko sutura ko wani abu. Saboda yanzu matasa, yawanci waɗansu matasa ba ma fa ta ilimi suke yi ba fa. Kai sananne ne wanda kana kasan wannan kasan mu Najeriya, ka san ba ma ta ilimi ake yanzu, ta abincin da za a ci ake yi yanzu, ta me za ka iya kawo, za ka iya cin abinci sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku. Shine in dai za ka iya cin wannan abinci, to lalle alaiha ka zamanto mutum, ba wai ma fa ka je ka nemi ilimi ba, banda lafiya, banda tsaro. To ta ya za a yi abu bare dagule ba yanda ba a tunani? Kullum lalacewa abubuwan suke yi.
To, Honorable Umar Faruk, ina ganin akwai Wani lokaci da za ka ga wannan matsin lambar ya jefa ko kuma ya tura mafi yawancin matasanmu barin ƙasar. Abin da zai baka al'ajabi shine yanzu haka kusan wa'anda 'yan Najeriya wa'anda suke ƙasar Nijar aikace-aikace, kusan tun da aka kafa Najeriya ko kuma Najeriya ta zamanto ƙasa mai cin gashin kanta, ba a taɓa samun yawan matasan Najeriya da suka bar Najeriya suka tafi Nijar nema ba sai a irin wannan lokacin, wanda kuma har gobe, har yanzu da 'yan Najeriya ke tashi su bar Najeriya su je Nijar nema, Najeriya tana gaba da Nijar ɗin har yanzu. Kusan a kaso cikin, misali a ce a kaso 100, kusan Najeriya na gaba da Nijar kusan a kaso 80 da wani abu, ko kuma mu ce kaso 80. Amma har yanzu haka 'yan Najeriya na tashi daga Najeriya, dubunnansu suna zuwa a ƙasar Nijar nema, wanda suna ganin kamar ba za su iya ba su ba ma su da hanyar samun abin da suke samu a Nijar. Ba ka ganin wannan wani abu ne wanda ya kamata a tabbatar da cewa matasan ne suna cikin damuwa? Saboda mun sani cewa babu wani matashi yanzu da yake Najeriya zai kalli Nijar a matsayin wurin da yake buri ya je ya yi rayuwa, ko kuma wurin da yake tunanin zai je domin a ƙasar na burge shi, burgewa a ta fuskan ci gaban ƙasa ko kuma tattalin arziki. Amma sai gashi 'yan Najeriya yanzu, musamman matasa, suna cincirindon barin Najeriya zuwa Nijar nema. Wannan baka ganin matsin lambar tattalin arzikin ya yi yawa da zai sa ɗan Najeriya, matashin Najeriya, ya tashi har zuwa Nijar?
Wato a gaskiya, tun da wannan jam'iyya ta karɓi mulki, tun tsohon shugaban kasa, masana da yawa da kuma waɗansu matasan wanda suke da ilimi, an yi hasashe al'umma ta Najeriya, especially matasa wanda aka sani su ne suka fi zaɓe a ƙasar nan, suna cikin matsin namba. Yanzu haka ga matashi ne ya kai shekara 30, yana so ya aure ya gagara, ba gida, ba duk waɗansu abubuwan da kake tunani. Kai, sana'an ma da zai yi, in ba wai ya kwantar da hankalinsa ba, wallahi ba kowa yake iya sana'o'in nan ba. Saboda duk yanda kake tunani sana'o'in nan da matasa suke ƙoƙarin tusa kansu, wannan sai ka shiga za a gane abubuwan matsin namban da irin tattalin arzikin da ya lallace ya yi affecting, ya shafi waɗansu sana'o'i da yawa, wanda ko ka shiga sana'a, in ba haƙuri kake da shi ba, in ba zurfin tunani da imani kake da shi ba, ba za ka iya rayuwa akan sana'ar nan ba. Ɗaya ne zai iya rayuwa akan sana'ar nan wanda zai iya sadaukarwa. To abin da kuma za ka duba ƙasashen nan wanda makwabtanmu Afirka, ba ma kasan waje ba, in ka duba ai su ba wai tattalin arziki suka fi mu ba, mu mun fi su tattalin arziki. Amma ka san abun burgewa ƙasashen su? Abu ne sun fito suna da tsari ne, tsarin nan shi yake burge matasa, shi yasa suke barin kasan mu nan su je can. Za ka ga matashi a can yana samu a wata baya wuce 50,000. To amma ya fi jin daɗi da wani matashi da yake samun 200,000 a nan Najeriya. Saboda can duk abubuwan da kake nema za a gan shi a kan tsari, tsaro, lafiya, duk waɗansu hanyoyi, kasuwanni, ba wani ha'inta ko kuma wani cutarwa wanda in ka je sai an ma cuwa-cuwa kafin ka same shi. To amma a nan Najeriya fa, kai ne wallahi in ka je asibiti ko ka je wurin jami'an tsaro, in mutum ya shiga hannu ko kuma in wani abu ya faru da kai, ko ma sayan abinci ne, in ka je kasuwa kana ganin abun da ₦5 ne, sai a ce ma abun nan ₦20 ne. To kaga yadda abubuwan suka zamanto lalacewan abubuwan ko ina, ba price control. Hukumance in ka je ta ga ta nan dai, ba wai ba su ƙoƙari ba, amma ba a cikin tsarin da kundin tsarin ta fito masu ake aiki ba. Haka ma rashin lafiyan wannan asibitocin nan, in ka je wallahi in ba imani kake da shi ba, billahi lazim ba za ka iya zama a asibitin ta gwamnati ba. Ko kuma ta private din, in ma ka je ta private din, su ma akwai illolin su da dama, wanda abu kaɗan sai a caje ka, wanda za a ga shekara da shekaru kana tara kuɗi, wanda kuɗin da kake tara na yi a caje ka shi a rana ɗaya. To ta ya za a yi shi matashi Matashi ya iya rayuwa a kasansa.